Bayan mun dawo ƙaramin lokaci, alhamdulillah, akwai gangan jikinka, akwai hankalin da Allah ya sanya maka, akwai ruhi kuma a tare da kai. Hankali, gangan jiki da ruhi, kowanne ana buƙatan attawazun, ka riƙa balancing ɗin rayuwarka, ɓangaren hankalinka, ruhinka, gangan jikinka. Na farko mu ɗauko gangan jikinka, wato haƙƙuhu ma haƙƙul muslimi wa ko kuma almuslimu ma a nafsihi. Na farko alif, jismuhu, jikinka. Haƙƙin jikinka zamanto kana balancing, ana samun tawazun, daidaito tsakanin cin abincinka da shan abin shanka. Ba a son wani ya rinjaye wani. Babu shakka ɗan uwa musulmi yana an halicce shi mai idan ya ci abinci ya rayu, ya sha ruwa ya rayu, kuma abincin nan don ya gina maka jiki. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kulu mina tayyibati, ku ci daga kyawawan abubuwa, daɗaɗan abubuwa masu gina jiki, masu sa vitamin, jikinka ya yi ƙarfi. Allah ce wa kulu, wajen balancing tawazun, wa kulu wa shirabu, amma ya ce wala tusrifu, kada ku wuce gona da iri, kar ka ci ya wuce geji, kar ka sha ya wuce geji. Innahu la yuhibbul musrifin, Allah baya so masu wuce geji, masu wuce gona da iri. Wajen cin abincin ma ana so ka yi balancing, kar ka zamanto mai kwaɗayi, mai haɗama, ka ci ka ci sai haƙarƙarinka sun buɗe, ruwa ma a samu ba ma inda za ka sha. Shi yasa manzo Allah sallallahu wajen balancing ɗin cin abinci ma ya ce ma mala'a adamiyun wi'a'an sharran min batni, fa in kana la mahalata fa'ilan fa thuluthun li ta'ami wa thuluthun li sharabi wa thuluthun li nafasihi. Yace babu wani mazubi mafi sharrin mazubi da ɗan adam yake da shi irin ciki. Mazubi ne kawai, wi'a, shi dai a zuba kawai. To ba mazubi mafi sharri irin cikin mutum. Idan mutum dole sai ya zuba ɗin, kuma dole ɗin ne ya ka ci ka sha, to manzo Allah sassala ya ce ka kasa cikin ka kashi uku: kashi ɗaya na abinci, kashi ɗaya na ruwa da za ka sha, kashi ɗaya kuma na ka samu kana numfasawa. Ka cika ciki da abinci da abun sha ya zo har ƙirji nan, za ka ga numfashi ma mutum zara ido yake. To manzo Allah mu duba yadda ya balancing. Ana raba ciki kashi uku: abinci, abin sha, sai na numfashi. Idan ka bi wannan to za ka samu lafiya. يقول عمر رضي الله عنه: إياكم والبطنة في الطعام والشراب، فإنها مفسدة للجسد، مورثة للسقم، مكسلة عن الصلاة، وعليكم بالقصد فيهما، فإنه أصله للجسد وأبعد من السرف، وإن الله تعالى ليبغض الحبر السمين، وإن الرجل لن يهلك حتى يؤثر شهوته على دينه. Sayyidina Umar ya ce na hane ku da yawaita cin abinci, cika ciki da abinci da abin sha. Cika ciki da abinci da abin sha yayi yawa yana lalata jikin mutum, ji Sayyidina Umar. Yana gadar da cuta, yana sa kasala wajen yunƙuri na yin sallah da ibada da nafilfilu. Ya ce ina umurtanku da daidaito, balance, daidaitawa, alƙast, shine domin ya fi lafiya ga jiki, ya fi nesanta mutum daga wato almubazzaranci. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki yana ƙyaman mutum mai ibada ko malami mai ƙatoton jiki, ƙiba da kitse, kamar yadda mai Nuniyatul Qahtaniya ya ce wa jusumu ahlil ilmi laysa simani. Jikin masu ilimi ba luta ba ne, amma idan wani haka Allah ya yi shi to. Ya ce musulmi baya taɓa, mutum baya taɓa halaka sai ya fifita sha'awarsa na cin abinci sama da addininsa. A ci kawai, a gina ciki kawai, ciki ne ya kawo ni, a'a. Saboda haka musulmi ya nesanci, liyajtanibal muslimul mukhaddirat, musulmi ya nesanci abubuwan da za su gurɓata hankalin shi, ya nesance su, da duk wani abu na haram da za a ci ko a sha. Ya alaihi an yanama mubakkiran, musulmi ya yi bacci da wuri, sannan mustaiqizan wa yastaiqizu mubakkiran, ya tashi da wuri. Duk lokacin da ya ji wani zazzaɓi ya sha magani. Waɗannan abubuwan za su taimaka musulmi. Saboda haka muke wasiya da umarni da ba da shawara da nasiha ga musulmi idan yana so ya ba jikin shi haƙƙinsa, ya bi waɗannan bayanan kaman haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yana cewa yajibu alal muslimi an ya'lama أن المؤمن القوي أحب إلى الله من المؤمن الضعيف، كما قرر ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفي كل خير. Ka sani cewa musulmi mai ƙarfi, in ji annabi, mumini mai ƙarfi shi ya fi soyuwa a wajen Allah sama da muminin da bai da ƙarfi. Idan ƙarfin jikin ake nufi, to ga yanda za a yi mutum ya riƙa riyaba, ka samu lokaci ka riƙa motsa jikinka, ka riƙa gudu, kana exercise. Kun riyadiyan ayyuhal muslim, ka zamanto kana tuzawilun riyaba albadaniya, ka riƙa ɗaga ƙarafuna gwargwado, ba don ka zamanto superstar ba. Ka riƙa gudu, ka riƙa motsi, ka riƙa mimmiƙe gaɓoɓinka duk yadda ake. Ka koyi boxing, ka koyi dambe, ka koyi duk abin da ake so, ka koye shi yadda za ka ƙarfafa jikinka. Domin yawan gudu da yawan motsa jiki akwai abubu zai cire maka kasala, zai sanya ka mai saurin zabura zuwa ga ibada, mai saurin zabura zuwa ga wani abin da ake neman bukatan gudunmawan gaggawa daga gare ka. Yana kashe waɗansu abubuwa, yana narkar da kitse wanda suke sa mutum kasala. Mutum ya yi ƙoƙarin waɗannan da kulawa da su. Na biyu, mutum ya zamanto nazifal jismi wa thiyabi, ka zamanto kana tsarkake jikinka da tufafin da kake sawa su zamanto masu tsarki, masu tsafta. Haka ake son musulmi ya kasance, domin musulunci ya kwadaitar da haka. Shiriyar manzon Allah sallallahu ta tabbatar da haka, ta shiryar da mu. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ightasilu yawmal jumu'ah waghsilu ru'usakum wa in lam takunu junuban wa asibu min at-tayyib. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku riƙa wanka ranar juma'a. Alal aƙalla kenan fa in baka wanka, a samu dai a mako ka yi sau ɗaya. Ballantana yanzu ga shawa a gida, ga menene, koma da komai, wani ma sau uku zai yi. Ku riƙa wanke kanku da kyau, kuna tsatsefe shi, kar datti ya makale ya riƙa wari. Ko da ba wai wankan janaba ba, ku riƙa yin wankan. Sannan ku riƙa shafa turare. Ka duba kai, har waɗansu ma malaman musulunci, malaman fikihu, jagorori suna ganin wankan juma'a mawajibi ne. Akwai hadisin da aka Abu Huraira ya ruwaito radiyallahu anhu annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala Haqqun ala kulli muslimin an yaghtasila fi kulli sab'ati ayyamin yawman yaghsilu fihi ra'sahu wa jasada. Haƙƙi ne akan musulmi da ya wajaba kan shi kawai ya riƙa wanka a mako sau ɗaya, ɗayan ma ya zama toran Juma'a. In ba ka yi, kar ka zo mana ran Juma'a kana hamami. In ba ka yi sai a mako, to ka zaɓi Juma'a mako ya zama to shine ranar wankanka. Ku wanke kanku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma har ila yau ka wanke jikinka, ka riƙa wanka, ka tsaftace shi. To kaga wannan yana nuna mana ana bu haƙƙi ne a kanka ka riƙa wanka, ka riƙa wanke kanka kana taje shi, ka riƙa kuma menene, ka riƙa sanya turare a jikinka. Sannan mu zo na biyu, goge baki da tsaftace baki. Ba a son mu haƙƙi ne, ba a son musulmi ya bar bakin shi yana wari, yana hamami, ya ci abinci ya bar miya ta yau, ya bar ta gobe, ya bar ta jibi, duka da wani manja manja da wani abu ya haɗu a bakin shi baya tsaftace shi ba. A'a. Tarwi sayyida Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana la yarqudu laylan wala naharan fayastayqidhu illa tasawwaka qabla an yatawadda. Wa yaqulu rasulu sallallahu alaihi wasallam laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwaki inda kulli salatin. Nana Aisha ta ce manzo Allah sallallahu bai taɓa bacci ba, sawa'un da rana ne ko da daddare ne, ya tashi ba tare da yayi asiwaki ba. Duk lokacin da ya bacci ya tashi sai ya fara goge bakin shi. Sannan manzo Allah sallallahu ya ce da ba don kar in wahalar da al'ummata ba, da na umurce su da yin asiwaki da goge baki yayin da za su yi kowace sallah, kowace sallah. Saboda tsaftace baki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurci duk wanda ya ci tafarnuwa ko kuma albasa kar ma ya zo masallaci, saboda kar ya cutar da mutane, ya cutar da mala'ikun Allah. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man akala albasala wa thuma wal kurafa fala yaqrabanna masjidana fa innal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu Adam. Duk wanda ya ci albasa ko tafarnuwa ko kuraf, wani nau'i ne bamu da shi a can, yana dai sa ɗoyi a baki. Manzo ce duk musulmin da ya san ya ci albasa ɗanye ko wani abu mai albasa da yawa yana bayyana, ko tafarnuwa ko wannan kuraf ɗin, kar ma ya kusanci masallaci da sunan ya zo sallan jam'i. Domin mala'iku suna cutuwa daga dukkan abin da ke cutar da ɗan adam. Don mala'iku suna zuwa masallatai, mala'iku suna halarta. Wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhudan. Ke nuna mala'iku suna halarta masallatai, majalisu dhikr, mala'iku suna halarta. To kaga baki ne ke wari, baki ne ke hamami, baki ne ke ɗoyi. Kaga wannan duka don kulawa da baki ne. To kaga musulunci yana ba da wannan muhimmanci. To sai kuma tsaftace tufafa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa thiyabaka fatahhir. Ya ce ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu. Ya ku ɗan adam, ku yi adonku, ku tsaftace jikinku yayin da za ku je sallah, ku tsaftace tufanku, ku yi ado, ku yi shiga mai kyau, shiga ta kamala, shiga ta ban sha'awa yayin da za ku je masallaci ku gana da Allah. Saɓani yadda waɗansu suka ga ya sa singlet, wai ai tsarkakakke ne, ya sa tricota wando, wai ai ba najasa a jiki. Mun ji ba najasa, amma ai Allah fa za ka zo ka gana da shi.
Ko kuma ka ga mutum yana sana'ar kifi ya shigo da riga duk tana warin kifi, bai wanke ta ba. Ko kuma mai sana'an sai da nama, mahauci, ya shigo da rigan da yake yanka nama da ita, ya feɗe nama, ya menene, duk tana wari. Ko kuma ka ga makanike ya shigo masallaci da riga duk baƙin mai, duk wujiga wujiga. Wai tun da su dai an ce nama ba najasa ba ne, kifi ba najasa ba ne, baƙin mai ba najasa ba ne, rigan tana da tsafta, shi kenan zai kwaso ta ya shigo masallaci da shi. Kaga masallaci ya ɗume da wari da wani irin ɗoyi. Wannan kifi ne ya haɗu da abun nan naman shanu, da mai mahauci ne ya haɗu da mai sai da kifi, sannan ga makanike an haɗu, ga wannan ga wannan. Jama'a, mutum fa ba zai iya zama da wannan kayan a falo a tirisita ɗin gidan shi ba, sai ya tuɓe. Amma da yake wai an ce masallaci ɗakin Allah ne, zai zo ya zauna akan kafet. Da yake ɗakin Allah ba su da wakilai su masu kare su. To akwai wakilai, su ne limamai. Akwai wakilai, su ne 'yan kwamiti. Akwai wakilai, su ne 'yan hisba da 'yan agaji. Da aka ce mutum ya yi sallah a waje, kar ya yi fushi, kar ya yi fushi. To saboda haka ana son mutum ya tsarkake. In ka zo wajen sana'arka, ka sa kayan sana'arka. In lokacin ganawa da Allah ya yi, ka sa riganka a leda, ka tuɓe, ka gyara jikinka, ka sa turare, ka sa wannan rigan, ka zo ka gana da Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu da gwamna ne ko shugaban ƙasa za ka gani, don girman Allah, za ka je da rigan makanike? Za ka je da riganka na sana'an sai da kifi? Za ka je da riganka na sana'an sai da abin gashi nan da suna nama mahauta? To me yasa ba za mu girmama Allah, mu girmama shi, mu kaddara shi ba? Budurwanka ma in za ka je taɗe wajenta, ba za ka je fa da irin wannan kayan ba. Billahi sai an yi wanka, in ba riga mai kyau ma a aro, a fesa turare, in ma ba turaren sai an aro. To ta ya za a yi mu shigan ma Allah da irin wannan yanayi? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama game da wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: ma ala ahadikum in wajada an yattakhidha thawbayn li yawmil jumu'a siwa thawbai mihnatihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce shawara yake kira kowane mutum ya yi ƙoƙari ya riƙi riguna biyu wanda yake da na juma'a da zai tanada a rayuwarsa, banda kayan da zai riƙa sawa na sana'arsa. A samu alal aƙalla ya ware riguna biyu ya ce waɗannan na juma'a ne, don ya riƙa zuwa juma'a da su. To musulunci yana son mutum ya yi kamantuwa da kyau. Yanzu mu duba lokacin da manzon Allah sallallahu a hadisin da Umar Ibn al-Khattab ya ruwaito mana radiyallahu anhu ya ce: bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama idh tala alaina rajulun shadidu bayadi thiyabi shadidu sawadi sha'ri la ya'rifuhu minna ahadun. Iz tala alaina rajulun, mutum ne ya bullo, muna zaune tare da manzon Allah a majalisi na karatu na ilimi, ana zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iz tala alaina rajulun, sai ga wani mutum ya bullo mana kawai, ba mu san ta inda ya bullo ba, amma ya yake manzar din shi shine ashahid. Shadidu bayadi thiyab, mai tsananin farin tufa. Kaga farin ma tsanani ne, alaman ba datti ba dauɗa ba kaza. Shadidu sawadi sha'ar, mai tsananin bakin gashi, ba ƙura ba datti ba dauɗa ba komai. Ya ce wala ya arifu minna ahad, ba kuma babu wanda la yura alaihi atharu safarin ma. Bi ma'ana manzar din nake son ɗauko mana, mai tsananin tsafta da tufafi farare, gashin baki neat, haka ya bullo ya zo gaban manzo Allah sallam. Fa asnada rukubataihi ila rukubataihi wa wada'a kaffaihi ala fakhizaihi fa qala: ya Muhammad, akhbirni anil islam. Kazo da ya zo ɗin, ya zo ya jingina gwiwoyinsa jikin gwiwoyin manzon Allah sallallahu, ya ɗora tafukan hannunsa akan gwiwoyinsa, ya ce: ya Muhammad, akhbirni anil islam, ba ni labarin musulunci.
Inda tufa ne dagaje dagaje, wari, karni, rashin kyan kamani, zai zo ya jingina jikin shi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Daga ƙarshe fa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, ya Umaru, atadri mani sa'il? Qala Allahu wa rasuluhu alam. Qala fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Ka san wanda ya zo ya tambaya nan? A Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullahi, Allah ne da kai kawai kuka sani. Ya ce Jibrilu ne fa. Atakum, ya zo ne yu'allimukum dinakum, ai amra dinikum, ya zo ya sanar da ku addini. Mai neman ilimi, mai neman sanar da addini, mai koyar da mutane, ƙa'id wanda yake so ai koyi da shi, zai zo a cikin kyakkyawan kamanni ne nan da kowa yake sha'awan shi. Shine manzar ɗin da ya zo mai kyakkyawan tufa, mai tsafta, farisol, ga wanka, ga kyakkyawa, sannan ya zo ya zauna a natse, ya nemi ya watsa ilimin shi ya tafi. Haka ake so mutum ya zamanto. Kana mu'amala da mutane, bakinka zamanto tsaftatacce, riganka tsaftatacce, jikinka tsaftatacce, inda za ka zauna tsaftatacce, sannan kana sanya turare bugu da ƙari. Duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene ya ce, menene aka samo daga gare shi? Ya ce hadisai sun ruwaito mana tsaftan tufafin manzon Allah sallallahu da tsaftan jikin shi da ƙanshin jikin shi. Manzon Allah sallallahu hatta idan ya yi zufa, zufan jikin shi ma ƙanshi ne da shi. Hadisai da yawa sun ruwaito wannan. Sannan manzon Allah idan ya yi musafaha da kai, sai ka wuni kana jin ƙanshi na haɗa hannunka da kai da manzon Allah sallallahu, sai ka wuni ƙanshin yana tare da kai. Subhanallah. Sannan manzo Allah sallallahu idan ya jingina kanshi ko ya taɓa kan yaro, sai yaron ya wuni ana jin ƙanshi na taɓa shi da manzo Allah sallallahu yayi. Ko idan manzo Allah ya jingina kanshi a wani gu, in ya tashi sai wajen ya wuni ana jin ƙanshin da manzo Allah, inda manzo Allah sallallahu ya zauna. Sannan ana sanin shi ma tsakanin yara tun yana yaro ma da ƙanshi, shi yana da ƙanshi na jiki. Bukhari ya ambata a cikin littafinsa Tarihul Kabir an Jabirin radiyallahu anhu, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yakun yamurru fi tariqin fayatba'uhu ahadun illa Arafa annahu salakahu min tibihi. Allahu akbar. Babu wani mutumin da zai bi wata hanya, babu wata hanya da manzo Allah sallallahu zai bi ya wuce haka ko wani lungu, sannan wani ya zo ya biyo bayan manzo Allah ya wuce ma yayi nisa, sai ya gane cewa lallai annabi sallallahu ya bi ta wannan hanyar saboda ƙanshin wajen. Allahu akbar. Insha Allahu za mu dakata a nan da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan Allah mai kowa mai komai ya sake haɗa mu a wani majalisin nan gaba kenan, za mu ci gaba. Kai, ban so a yanke mu game da manzon Allah ba. Ka san mutum iya ɗauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayyana sifofinsa, bai son ya tsaya, amma lokacin ya tsaye da mu, to ya za mu yi? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
في جنة خلد مقعده، في قربك أحمد ملتحقا. من كان له خلق حسن سيكون الأقرب في الرفقاء.
أضفيت على الحسن العبقا،
فالورد